A cikin shirin za ku ji ci gaban fashin baki da Farfesa Sharif Gali Ibrahim na Jami'ar Abuja ya mana akan muhimmancin muhawarar 'yan takarar shugaban ƙasa a nan Amurka. Akan wannan batu ne kuma muke so ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku. Shin menene amfanin yin muhawara tsakanin 'yan takarar shugaban ƙasa a tsarin demokaradiyya? Kuma menene tasiri a wannan wato muhawara a gangamin yaƙin neman zaɓe da ma zaɓen kansa? To amma kafin nan ga Hauwa da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. Mataimakiyar shugaban ƙasa Amurka Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na jam'iyyar Republican ba su taɓa yin tozali da juna ba sai a daren jiya Talata, inda suka fara taho gama a fafata muhawara da za ta kai su ga tunkarar juna a babban zaɓen ƙasa na 5 ga watan Nuwamban bana. A tashin farko dai 'yan takarar biyu sun sha hannu kafin kowa ya je ya tsaya a matsayin shi akan dandamalin muhawarar na cibiyar Constitution ta ƙasa da ke Philadelphia, inda daga nan suka fara kai ma juna farmaki. Sun yi kumfar baki akan batutuwa da suka shafi tattalin arzikin Amurka, 'yancin zubar da ciki ga matan Amurkawa, da batun shige da fici kan iyaka Amurka da Mexico, yaƙin da Isra'ila ke yi da mayaƙan Hamas a Gaza, da mamayar Rasha a Ukraine, da batun tarzoma ranar 6 ga watan Janairun shekarar 2021 a Majalisar Dokokin Amurka, a lokacin da Majalisar Dokokin Amurka ke tabbatar da faduwar Trump din a zaɓen na shekarar 2020. Da take magana game da zaɓen na shekarar 2020 da shugaba Joe Biden ya yi nasara a kan Trump, Harris ta ce mutane miliyan 81 ne suka fatattaki Trump. Ta ce ya yi matuƙar wahalar fahimtar hakan. Hare-hare ta sama da Isra'ila ta riƙa kaiwa cikin dare har zuwa ranar Laraban nan ya fada kan wata makaranta ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta kasance mafaka ga iyalan Falasɗinawa da aka ɗaiɗaita da wasu gidaje biyu, inda mutane akalla 34 suka rasa rayukansu, da ya hada da mata su 19 da yara, cewar hukumomi a yankin. Mummunan harin da aka kai da rana tsaka a yau Laraba ya fada a kan makarantar yara maza ta Aljomin ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tsakiyar sansanin 'yan gudun hijira na Nusairat a Gaza, ya kuma yi sanadiyar mutuwar mutane 14 da raunata wasu akalla su 18. Sojojin na Isra'ila sun ce sun yi niyyar dira kan mayaƙan Hamas ne da ke shirya kai hare-hare daga cikin makarantar. Ɗaya daga cikin yaran da aka kashe ɗaya ce ga Mamun Salmi, mamba a hukumar tsaron farar hula ta Gaza da ke aikin bayar da agaji ga waɗanda aka raunata da kau da gawawwakin waɗanda aka kashe a hare-hare, cewar hukumomi a cikin wata sanarwa da aka fitar. Gwamman ma'aikatan filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasar Kenya da ke birnin Nairobi suka fara wani yajin aiki a yau Laraba domin nuna kin amincewarsu da wata yarjejeniyar da gwamnatin ƙasar ta shirya kullawa da wasu masu zuba jari daga wajen ƙasar. Dakatar da aikin na ƙungiyar ma'aikatan filin jirgin saman ƙasar ta Kenya ya haifar da tsaiko da ma sokewa da tashi da shigowar fasinjoji zuwa ƙasar. Lamarin ya ritsa da wani fasinja mai suna Warda Omar.
From 3:30 we've been sitting down there waiting. Nobody is coming out to tell us anything.
Wadda Umar kenan take cewa mun kasance a nan tun daga ƙarfe 3 na yammaci muna zaman jiran tsammani. Ba ni wanda ya fito ya shaida mana wani abu ko ya ce mana kala. Ko dai a ce mu tafi ko mu jira ko mu je mu kama otal ko dai wani abu makamancin haka. Gani tare da yaro ƙarami da ke cikin jin yunwa. Ba wani wanda ya zo nan. Ta ce hakan bai dace ba ko kaɗan. A ranar Litinin ne dai babbar kotun Kenya ta ba da umarnin wucin gadi na dakatar da yarjejeniyar da ake shirin kullawa har sai an kammala nazarin shari'a akan batun. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Laraba ne dakarun Ukraine suka ce sun harbo jirage marasa matuki guda 20 daga cikin 25 da dakarun Rasha suka yi amfani da su a cikin dare wajen kai hari akan yankuna da dama na ƙasar ta Ukraine. An kakkaɓo jiragen ne a yankunan Cherkasy, Dnipro, Kherson, Kiev, Poltava da yankin Sumi, cewar dakarun sararin samar ƙasar ta Ukraine. A nan take dai ba a samu rahoton wata barna ko jin ciwo ba daga har-haren. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta harbo jirgi mara matuki mallakar Ukraine a yankin Belgorod. Haka kuma jami'ai a Belgorod din sun ce wani jirgin ƙasa da ya sauka daga kan titinsa bayan da wasu mutane suka yi karambanin kai ɗauki.
'Yan bindiga a arewa maso kudancin Pakistan sun kashe wani ma'aikacin lafiya da ke aikin bayar da rigakafin polio da wani ɗan sanda da ke tsaron shi a ranar Laraban nan, karo na biyu da ake kaiwa tawagar ma'aikatan lafiya da ke aikin wani gangamin rigakafin cutar ta polio. Jami'ai a yankin sun ruwaito cewa maharan sun kaikaici tawagar ma'aikatan da ke ɗigawa yara rigakafin polio ne a yankin Barjiyo da ke kan iyaka da Afghanistan, inda shi ma wani ɗan sanda ya samu rauni a yayin harin. Babu dai wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin wannan mummunan hari a nan take, a yayin da Khyber Pakhtunkhwa na ƙasar ta Pakistan da ya sha fama da hare-haren na 'yan bindiga ke fama da matsalar har yanzu.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu ko bari mu kawo muku ci gaban wato fashin baki da Farfesa Sharif Gali Ibrahim na Jami'ar Abuja mana akan muhimmancin muhawarar 'yan takarar shugaban kasa da aka gudanar a jiya dare a nan Amurka. A tattaunawa wadda ya da farfesan, abokin aikinmu Haruna Shehu Maraban Jos ya tambayi bakon nashi yana akan yadda yake kallon ƙoƙarin da 'yan takarar suka yi yayin muhawaran. Ga dai yadda ya masa tambayar.
Yanzu a taƙaice, kamar a nan Amurka, za a iya cewa wane shi ne ya yi nasara a wannan muhawara? Ka yi bayani ka ce kowannensu ya faɗi abubuwa masu amfani, kuma kowannensu yana da inda ya nuna rauni. Kamar yanzu a matsayinku na masu bibiyar al'amura da kuka kalli, kuka yi nazari akan muhawarorin da aka yi a baya da wannan, kamar akwai wani mutum guda ɗaya kenan a cikin waɗannan shugabanni da za ka ce shi ya yi nasara a wannan muhawara ta wannan karo?
To ai a cikin su idan zan ba su maki duka, zan ba su 50-50 ne, saboda menene? Kowa ba wani abu da ya zo da shi na a zo a gani. Gashi mu ka kamar nan nahiyar mu, da abin da suka yi na ƙasar Amurka, ƙasar Amurka ne. Menene suka faɗa game da Afirka, game da duniya? Amma in magana ce ta watsin yau ya baka yar baka, dukkansu sun yi. Saboda haka abin kurin da zan iya cewa a cikin wannan cece kuce da suka yi shine kowa abu ne magana ne suka yi na kala wa juna, ba wai maganganu suka yi wannan ya kala ma wannan magana, wannan ya kala ma wannan magana, wannan ya kare kanshi, wannan ya kare kanshi, wannan ya dabka ma wannan, in ma daidai ne, in ba daidai ba ne shi ma ya kare kanshi. To kaga dukansu a zance, a magana sun yi magana, amma abin da zai kawo alfanu ga duniya da kuma ƙasashe na Afirka, wannan nahiya tamu, dukansu babu wanda ya kawo magana ma in ce ta Afirka, ya za a bunƙasa Afirka, ya za a canza wannan mawuyacin hali da ainihin ƙasashen Afirka suke. Su ma suna tunanin ya za a yi su sauya matsanancin hali da mutanen Amurka suka shiga ne. Amma idan za a ce gwamma-gwamma, sai ce gwamma-gwamma ma Trump, tunda shi ya ce yana hawa zai tsaida yaƙin Ukraine, kuma yaƙin Ukraine shine ya fi shafar duniya ga baki ɗaya a wannan lokaci namu da ake gani. Saboda menene? Yaƙin Ukraine shi ma yana da ainihin tasiri a yaƙin Gaza. Abin da nake faɗa mutane shine yaƙin Gaza ba zai tsaya ba sai yaƙin Ukraine ya tsaya. Saboda menene? Duk lokacin da kaga an tsananta yaƙi a Ukraine, ma'ana Rasha ta kai farmaki a Ukraine, to za ka ga su ma can Yahudawa na Isra'ila su ma sun tsananta kai farmaki a ainihin Gaza, ko kuma wasu ɓangarori na Gaza da su Haifa da sauransu, ko kuma a kan ainihin ƙasar Lebanon. To wannan shine. Amma yau idan aka ci yaƙin Ukraine ya tsaya, to za ka ga an samu sauƙi-sauƙi da lalama a wannan yaƙi na Palestine. So wanda nike ganin ya kawo wata ajanda wacce tana iya ta kawo zaman lafiya a duniya, wataƙila mu ce Trump, tunda ita Kamala Harris tana tare da ƙasashen NATO. Shi kuma ya ce dole su biya kuɗi, saboda haka ƙasashen NATO ba sa son ainihin Trump. To in har zai matsa ma ƙasashen NATO, to kaga wannan zai kawo sauƙi a yaƙin Ukraine, sannan kuma wataƙila a samu ainihin zaman lafiya da lumana a duniya, ba kamar yadda ita ta riƙe ƙasashen NATO ba, da kuma yadda shugabanta yake, shi shugaba Biden, yadda yake magana da tsauri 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 da kuma ainihin magana ta soji da kirkire-kirkire na ƙawance na wasu ƙasashe koma bayan ainihin ƙasar Rasha da China, suna ƙara ingiza wasu ƙasashe su yi bore a ƙasar Rasha da kuma ga ƙasar Sin. To kaga duk wayannan abubuwa wani muradi ne da ba zai kawo zaman lafiya a duniya ba. Mu kuma duk abin da ba zai kawo zaman lafiya a duniya ba, ba mu tare da shi.